Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen littafin namu mai suna Kwarton Manya, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Zainabu, wallahi babu ke babu wani ɗa namiji, ni ne dai kuma babu inda zan je ina da ke, sai na yi miki komai na ga dama ko da da ƙarfi ne. Bayan ta ya bi yana nufar bedroom ɗin nata, daidai tana fitowa privacy tana kurkure bakinta. Wuce shi tayi, fuskarta ita ma a ɗaure, wanda ganin hakan ya sa shi saurin kai hannun shi yana riƙo nata. Idonta ya kalla, shiru yayi, wani abu ne ya ji ya tsigar masa. Kuka da alama tayi ganin yadda ya tsaya yana kallon ta yasa ta wuce shi tana kwantawa gado tana jan blanket. Sam ta kasa bacci, idonta ta lumshe kawai tana kama kanta. Baki da kowa Zainabu sai Allah a wannan gidan. Tana kwance tana wannan tunanin ta ji motsin shigowarta daga toilet. Shi dai haka yake kaman kwaɗo kullum a ruwa. Tana magana a zuciyarta ita kaɗai. Motsin shi ta ji da kuma ƙamshin turaren shi da ya mamaye wurin. Ita dai bata ji motsin isowar shi ba sai motsin shi da ta ji a gefenta. Zama yayi yana shafa gashin kanta a hankali kamin ya ce, "Zainabu, tashi muyi magana." Banza tayi masa, sai ma ƙara rufe idanunta da tayi. Ƙara kiran sunanta yayi, amma sai ta kuma masa banza tana kuma juya masa baya. Murmushi yayi mai ƙaramin sauti kamin ya kai bakin shi saman goshinta yana mata kissing ɗin a hankali, yana riƙo hannunta. Cikin murya mai kama da raɗa ya ce, "Please, kinji Zainabu Habab?" Wani irin numfashinta ya ɗauke, wani irin numfashi ta sauke a hankali tana ware idanunta da suka a lumshe. Idon cikin ido suke kallon junansu. Murmushi yayi mata wanda ya sa ta kau da kanta gefe alamar har yanzu bata sauko ba. "Gobe zan kai ki gidan Umma," yayi mata magana. Maganan yana ɗago ta haɗe da kwantar da ita bisa faffaɗan ƙirjin shi. Saurin ɗagowa tayi tana kallon shi kamin ta ce, "Please Habab, da gaske?" Ɗaga mata kai yayi, "A'a, ni dai haka ɗazu nace, a haka ɗazu kika ce mun. Yanzu da gaske nake, zan kai ki gidan Umma ki musu sallama saboda jibi za mu tafi Japan." Wani irin dariya ta sa tana miƙewa haɗe da ihu, "Iye, Zainabu a Japan!" Dariya kawai yayi kaɗan ganin haukan Zainabu baya ƙarewa. Hugging ɗin shi tayi tana kwantar da kanta kamin ta ce, "Ina son ka Habab, I love you." Shiru yayi mata bai bata amsa ba, sai manna ta da yayi da ƙirjin shi yana shashafa ta a hankali yana kissing ɗinta. A haka bacci mai daɗi yayi awon gaba da ita. Gyara mata kwanciya yana miƙewa don nufar side ɗin shi. Don nufar side ɗin Sabrin da ya duba ta kamin ya dawo yayi kwanciya yayi ya kwanta. Kasancewar Zainabu ta riga da ta sa shi a rayuwarta a yanzu, wannan yasa yana motsawa ta farka. Hannun shi ta riƙe wanda ya sa shi juyawa yana kallon ta. "Ina zaka je?" Mamakin tambayar da ta yi masa yayi, amma saboda yana so ya lallama ta kar ta yaɗa masa ƙura ya sa shi cewa, "Zan je na duba Stubborn ne." Wani irin bugawa ƙirjinta yayi da ƙarfi, miƙewa tayi daga zaune. "Mu je tare ko na raka ka?" Kallon ta yayi yana sakin mata murmushi da ba kowa yake mawa shi ba. Kana ya ce, "Yanzu zan dawo, ki kwanta kiyi bacci. Idan na cika ganin ki za mu na ƙara maimaita na ɗazu." Saurin sakin hannunsa tayi tana cewa, "Ai ni na riga da na gama magana tuni." Tana faɗin haka ta ja bargonta ta rufe, da sanyi sanyi take ji yana ratsa ta kasantuwar weather da ake ciki. Murmushi yayi yana cewa, "Good night." "Thanks," ta basa amsa tana rufe idanunta. Juyawa yayi yana barin bedroom ɗin haɗe da nufar side ɗin Sabrin. Washe gari tun asubahi ta farka jin tayi rungume tsaf a jikin shi, wannan yasa ta fara kiran sunan shi da "Soja na Habab, soja na." Buɗe idanunsa yayi yana binta da kallo, me kuma ya tashe ta da wannan tsakar daren? "Zee, me kika tashi yi?" "A'a," ta basa amsa cike da yarinta. "Ba asuba tayi ba, ai gwamma in tashi da wuri Na tafi gidan umma na da sassafe. Numfashi ya sauke kamin ya kai hannunsa yana ƙara haska bedroom ɗin. Agogo ya kalla, ƙarfe 2:20. Kalli lokaci kiga, dare ne fa yanzu. 2 kuma? Ta yi magana cike da mamaki tana bin agogon da kallo. Tab, yanzu duk wannan daɗewan da na yi, ni dai gaskiya na gaji. Bara na je na haɗa kayana to dan zan saka. Miƙewa take ƙoƙarin yi nan ta ji ya riƙe ta cikin muryar bacci ya ce, "Please Zee, ki yi bacci. Idan kika tashi ba fa za ki koma ba, don ba zan bari ki koma ba." Ni ma ba zan yi bacci ba. Ban gane ba. Ta yi magananta tana raɓa jikinta da ta nufi wardrobe don haɗa kayanta. Kusan minti 30 tana yi tana ganin lokacin ya ƙi sauƙi ne ya sa ta nufar bed ɗin tana kwanciya gefensa. Tana kwanciya gefensa ji ta ya rungume ta yana cewa, "Me zaki yanzu?" Bacci, ta basa amsa tana hamma. Bacci ya hana ta kamin ta ci gaba da cewa, ai ba za ki yi bacci ba, ina so in ƙara jin daɗin da na ji zuman asubahi. Iye, Zainabu ta faɗa. Zainabu ta yi magana tana kama haɓa tana, "Baka isa ba. Haba Zee, please, kin ji fa, kin ji, ba fa wallahi ban yarda ba ne. Duk da ka yi min rauni yanzu ka zo babu imani ka ce wai wani abu. Tab, sannu baka ko sannu baka mun ba, babu magani, babu maganin ka. Ina wallahi ba da ni ba. Wato ma duk maganan da na gama yi a tatsuniya ka ɗauke shi? Wace magana ce?" Ya bata amsa hankalinsa a kwance. "Ai na rantse ba zan yarda ka min wani abu ba sai in ka ce kana so na. Kuma ni ba zan yi kafara ba." Murmushi ta ji yayi wanda ya sa Zainabu sakin baki tana kallon sa. "Ashe kin isa rantsuwa? Shekarar ki nawa?" Yayi magana yana kai hannun shi yana jawo ta, yana yawo cikin breast ɗinta. Janye hannun shi tayi kamin ta ce, "Ka cika ni ban sani ba." Zainabu akwai rashin kunya da tsiwa, shi kuma Habab mutum ne mara son raini, wanda ya sa shi jin zafin maganar nata, gashi kuma ba zai iya haƙura ba. Hannun shi ya kai ɗaya yana manna ta da jikin shi, yana riƙe ta da kam, yana riƙe ta kam, ɗaya kuma yana matsa nononta da ƙarfi don ya lura zafi take ji. Bata gama girma ba ne ma yarinyar nan ko menene? Yayi magana a sarari. Ihu Zainabu ta ƙwalla tana cewa, "Wayyo, zan mutu! Kina so na yi miki da zafi?" Wannan ma ƙarami ne akan nasa bananar a cikin jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi. Haɗe bakin shi yayi da nata yana tsotsa, wanda ya sa Zainabu dakatawa daga maganar da take yi ta yi niyyar yi. Sai da yayi kusan minti 2 kana ya zare bakin shi. Yana zare bakinsa yana daga nata yana, "Wannan salati na menene? Kai Habab, ni fa ba." Ya katse ta yana ɗaura yatsar shi akan bakin shi. "Ban ce zan miki ba, kawai ina so ne ki sa ni na ji daɗi ba tare da na shige ki ba." Kai wallahi ba zan yadda ba. Gaskiya ni yarinya ce kawai, ka je ka wani wurin. Murmushi yana kwaikwayon muryarta yadda ta yi magana za ta sa masa ku yana cewa, "Ai sai dare yayi." To ka je ɗakin Sabrin, ai dare yayi, to ka je ɗakin Sabrin mana, ka je ɗakin Sabrin. Daga ni ta yi magana, daga ni ta ji yana mata magana cikin dakewa da zuciya. Tashi ta yi daga jikin shi a hankali tana matsawa gefe. "Ni dai gaskiya in dai kuma ba haka ba ne, idan na je gida gobe ba zan dawo ba." Ƙur yayi mata da idanu kamin ya ƙara ta haska fitilar. Ke zo nan, ya kira ta fuskarsa a ɗaure babu rahama. Tsoro ne ya kama Zainabu kamin ta matse kafaɗa tana cewa, "A'a, ni ba zan zo ba." Ina wasa da ke ne? Idan na tashi Allah kika yi min taurin kai, ba shakka zan sumar da ke saboda azaban da zan miki. Nace ba zan shige ki ba yanzu. Ki zo nan zan nuna miki abin da zaki min ne. Idan kina tsoron in taɓa nononki yana miki zafi, ba zan iya miki ba yanzu. Ni dai a'a, wallahi tsoro nake ji.
Ba zan iya ba. Hannun ta ya riƙo yana zura yatsansa a hankali cike da wani irin salo da wani ita dai bata yi aune ba ne ta ji ya rungumo ta yana ɗaura bananarsa a hannunta. Wani irin tsorata ta yi wanda ya sa ta buɗe baki za ta yi masa gigitaccen ihu. Ya yi saurin haɗa bakin shi da nata yana tsotson harshen ta cikin wani irin salo mai wuyar misaltuwa. Lumshe idanunsa yake yi, shi kaɗai ya san yanayin nishaɗi da yake tsintar kanshi a duk lokacin da ya ji ɗumin jikinta a tare da shi. Hawaye ne ya fara bin kuncin Zainabu, so take ta ƙwace kanta amma babu hali, tsigar jikinta duk a tashe yake, ga jikinta da ke uban rawa ɗari ɗarɗar. Jin ya ci gaba da ɗaura hannunta akan bananarsa yana matsa da hannunta yana wani irin sauke numfashin. Kuka Zainabu ta ci gaba da yi tana mutsu-mutsu tana son ƙwace kanta jikin shi. Wani irin yarar take ji a dukkan kan ilahirin jikinta. Bata taɓa jin tsoro da fargaban shi a irin na yau da ta ji hannunta sosai. Ita ce ɗin fa a ƙatuwar banana da take bata tsoro ko a ido, bare wai yau gashi kusa da ita a hannunta yana mata yawo da shi. Zare bakinta tayi da ƙarfi tana ƙwacewa kamin cike da muryar kuka tace, "Don Allah Habab, kayi haƙuri." Bakin shi yake ƙoƙarin ƙara haɗawa da nata, wanda ya sa ta ƙara matsar da kanta gefe tana cewa, "Habab, na tuba, bacci nake ji." Ta ƙare magana idanunta na tsiyayar da ƙwalla. Cikin wata iriyar murya mai kama da rarrashi ya ce, Me kike mun kike bani haƙuri? Please Zee, please Zee, ko sau ɗaya ina samun a'a in dai Habab tayi magana tana ƙoƙarin matsar da hannunta daga kan bananar nasa. Miƙewa yayi yana ƙara danna ta, wanda ya sa Zainabu saurin rintsa idanunta. Addu'a Zee ta fara sha mun, addu'a Zee ta fara. Zee, sha mun nace ki yi, Zee, ba fa sha mun nace ki ba, kawai ki mun wasa da shi kamin ki mun wasa da shi kina rinƙa matsa min zan ji daɗi, a hankali ma zan miki, a haka ne ma a hakan ma zan ji. Ya ƙare maganar da muryar can ƙasa-ƙasan maƙoshin shi. Kuka Zainabu ta ci gaba da yi ƙasa-ƙasa tana zubar da hawaye sharshar. Zee, idan baki mun ba zan kwana ina ciwon, zan kwana ina ciwo, ba zan iya ba. Maganan tashi ne ta hau rawa sakamakon wani irin ɗauke masa da mararsa ta yi. Ɗaure masa da mararsa. Rantsa idanu yayi da ƙarfi yana komawa rajab yana kwanciya hannunsa na kan mararsa da ya riƙe masa. Ji yake kamar zai mutu don azababben sha'awar nata da ta taso masa. Saurin miƙewa Zainabu tayi tana matsawa can gefe tana zama don ta samu ya cika ta da ƙyar. Tana zama don ta samu ya cika ta da ƙyar. Kukan nata ne ya ɗauke ganin yadda yake haɗa zufan zafi ya tsiyaya masa tamkar wadda aka watsa ma ruwa. Yayi sharɓan wani irin numfashi yake fusgarsa da ƙyar, idanunsa a rufe yake, hannunsa na saman mararsa, jinsa yake yi sama-sama. Wani iri Zainabu ta ji, tabbas ciwo yake ba wasa ba. Wannan karon ma muguntan nasa ba ne ba. Ta yi magana a zuciyarta ganin yadda yake juyi duk jarumta irin na Habab, amma duk ya sauya komai nasa iya firfitowa daga ta ga yayi kamar wanda aka yi shirin zare masa rai. Abunka ga mace tausayi ne ta ji ya kama ta. Saurin matsawa ta yi kusa da shi tana riƙo hannunsa haɗe da kiran sunansa. Habab, ta kira sunansa kusan sau uku amma sam ya kasa amsawa. Wannan wani irin rayuwa ce Zainabu kika faɗa? Ta yi magana tana sakin wani irin marayar kuka. Jin ya sauke wani irin numfashi yana fusgar da iska ya sa ta saurin riƙo hannun shi tana cewa, Habab, zan maka kaji, wallahi ka mun magana.
Buɗe idanu yayi da ƙyar ya so da suka rine kuma tamkar jan gauta yellow. Ganin halin da ya shiga ya sa ta rintsa idanunta tana kai hannunta da yake rawa tana ɗaurawa a saman bananarsa. Wani irin ajiyar zuciya ta ji ya sauke mai ƙarfi wanda a hankali ta ce, Habbab, wanda a hankali, "Habbab, Zee, ki taimaki Habbab, kin ji?" Yayi magana cikin wani irin raunaniyar murya. Shafa masa ta hau jikinta duk na rawa don tsoro, amma ganin yana jin daɗin hakan ya sa ta ɗaurewa tana shafa masa yadda ta ji ya ce tayi masa. Banda sauke ajiyar zuciya babu abin da yake yi. Kusan minti 30 suna a haka kamin ta ji ya manna hannunta da nashi akan bananar yana wani irin ƙanƙamewa. Yana wani irin ƙanƙame ta Hajiya babban nasa tana wani irin miƙa sannu, abin da take faɗa masa kenan.